Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ku yi wa mazajenku a gida ba mu ba. Wa'azin baro-baro da bayyanar da kwalliya Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya ji hankalin malamai mata. Bayyana wata malama da ke wa 'yan uwanta mata wa'azi ya jawo maganganu. Inda a cikin karatun nata take gaya wa 'yan uwanta mata yadda za su gyara jikinsu, yadda mazansu za su ji daɗin mu'amalantarsu. Sai dai rashin sake kalamai ya saka karatun nata ya ja mata magana daga 'yan uwanta malamai maza.
Duk abin da za ki yi ma ɗa namiji can gurin bai samu daidai ba, wallahi aikin banza ne. Saboda in kina gidan mijinki za ki ci, za ki sha, za ki sutura. To sai ki zauna a gidan kawai ai, ki gama rayuwanki. Ko ba haka ba ne? Dukhuli sha'in fi shay shine fa aure. Shigan kaciyan nan a cikin jikinki shine fa, shine asalin aure. To gurin kin bar shi baki kula da gurin ba, baki gyara gurin ba, ke jikinki baki gyara ba, ɗabi'unki baki gyara ba, ta yaya soyayyen da kuka yi shi a courtship, a samartaka, zai ɗore a gidan miji? Shi fa hangen dama ya ƙosa, ya ƙosa ki zo, ya shiga ciki, ya ɗan ji ki, kuma ya ga ya kike, yaya zamantakewa. To kin zo kawai ya ji yau, gobe ya ji. A'a. Abin da dai dama ya saba zai sha koko a ɗakin mamansa ko a kawo mishi a ɗaki, a nan da kanshi zai je ya nemo. Kun fahimce ni? Bai san, bai ga sabon rayuwa, an gyara mishi. Komi nashi neat, gado, ɗaki, gida ƙamshi, an aje abu a teburi in kana dining table, in ba ka dining table, a center table, in an ma a ƙasa ne, kin honey, zo ka karya, tashi, kila ya dawo masallaci ya ɗan kwanta. Da bai saba ba. Da gwauro ne da ya kila ma a waje yake karyawa. To ya gane bambancin zaman shi a kasancewan saurayi ko kuma bazawari, menene? Bazawari? Gwauro. Ya gane bambancin, ya shigo daga ciki. Ya zo ya samu kin gyara mishi abin kari. Zai gane, eh, zai ce alhamdulillah an zo wurin. Yanzu na fara shaidawa. Kafin ya zo, kin ɗaga waya. Honey, abin karyawanka ya karye sanyi, dan Allah ka dawo. Zai ce an zo wurin. Da bai san wannan ba. Ya dawo ɗin ya karya, kafin ya gama, sweetheart, wankan za ka yi? Ga ruwa can mu je. Kun san Allah sai in daina irin wannan lecture ɗin. Eh? To, ni ana kallo na ni ban da kunya kenan? La haya fil Islam, in ban gaya muku ba. Yanzu ana ta, bayan wannan cece kuce da suka, yanzu an samu wani malami da ya dinga ya kira ni, ya kira Malama Zainab, ya kira Malama Kubra, wa hana mu wa'azi. Na gani an turo ma Facebook. To in ba mu faɗi muku ba, zai zo ya gaya muku wannan? Don Allah, idan ba mu gaya muku ba, akwai malamin da nake jinjina mishi yake taɓa mu, kuma hankalin shi kwance, Allah ya saka mishi da alkhairi, ban jin komai, ku cinka a cikin malaman sunna. Wane? Gadon Kaya. Gadon Kaya. Banda shi sai waye? Ahmad wane? Guruntum yana ɗan taɓawa, amma Gadon Kaya ya fi tatowa. Gadon Kaya yakan fito ƙuru-ƙuru. Har ma shi ma an sa mishi wa malamin mata. Shi da abin da za ka yi a rayuwa, ka yi shi domin Allah, don wai baka iyawa, baka gamawa, ba a yaba ma, balle mu wallahi ba ma neman yabon kowa. Wallahi ba ma neman yabon kowa, billahi lazim. Wanda muke domin shi ya sani. So in dai kuna son mu daina gaya muku, shikenan. To, na ki riƙa adashin siyan kwanki kullum ɗan 90 ɗin nan, ki ɗan soye ta ƙwara ɗaya, in sun samu 180, 200 ki kullum. Ki riƙa shan tea da shi, wallahi sai kin yi ƙiba. Na baki wannan. Wacce ke cewa ina son in ƙiba ba, kuma sai kin ƙiba ne nono fa zai lumai lumai. Masu damuna da maganin nono, sai kin yi ƙiba ne sannan nonuwan za su ɗan yi lugui-lugui ya kama ya ji masha Allah ya san a'a nono ya zama to kamar slippers, ya zama duk jijiyoyi duk fatu sai ya tattaro ya tattaro. Haba dan Allah. Eh? Ai.
Idan kika ci mai lafiya shine zaki jikin zai dan bulbul da ya kama sai ya ji ya san ya kama wani abu. Amma zai kamo sai ya tattaro ya Na mama. To, sai kin ci mai gina jiki. Idan kika ci lafiyayye, nan ya tasa ya kama bayan. Idan ba nan ma bai cika mishi hannu ba, sai ya kamo bayan. Su ma can masha Allah, mace wallahi ramammiya za ki ga gaban ma sai dai dama halittar uwata mai nonuwan ce, to amma ki ga shi shamalalle kamar slippers. Idan har kika bar jikin kina ta ramewa, ba ki kwantar da hankalinki, ba ki cin dan kwannan in Allah ya hore miki. To ban ce dole sai an ci kwai ba, na dai cin ga waken soya. An gane? To gaba masha Allah, baya ma ya taba masha Allah. Kin ga ya samu abin da yake nema, ko ba haka bane? Ok, ni da nake magana ba rufe ido ba, sai ita tuɗa suke ta rufe ido. Ni ba rufe ido ba, amma ta kasa kallo na sai rufe ido take yi. Don ku da kun san Allah, sai in daina irin wannan lecture din. Eh, to ni ana kallo na, ni ban da kunya kenan. La haya fil Islam, an ban gaya muku ba. Yanzu ana ta bayan wannan cece kuce da suka, yanzu an samu wani malami da ya dinga ya kira ni, ya kira Malama Zainab, ya kira Malama Kubra, wa hana mu wa'azi. Na gani an turo ma Facebook. To in ba mu faɗi muku ba, zai zo ya gaya muku wannan?
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Da fara wani matashin mai da'awa a TikTok ne mai suna Dr. Yusuf Ismail ya fara jan hankalin malamar kan yadda take bayyana kwalliyar da kuma kalaman da take amfani da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, ya zama dole mu faɗa wa kanmu gaskiya ko da daɗi ko babu daɗi. Gaskiyar nan dai ɗaya ce, gaskiyar nan dai ɗaya ce. Kafin in yi bayani da nake so in yi da jan hankali tattare da saƙo a dunƙule zuwa ga magabatanmu, bari in sa muku cikakken bidiyon wannan malamar kafin in faɗi abin da nake so in faɗa, insha Allah.
Duk abin da za ki yi ma ɗa namiji can gurin bai samu daidai ba, wallahi aikin banza ne. Saboda in kina gidan mijinki za ki ci, za ki sha, za ki sutura. To sai ki zauna a gidan kawai ai, ki gama rayuwanki. Ko ba haka ba ne? Dukhuli sha'in fi shay shine fa aure. Shigan kaciyan nan a cikin jikinki shine fa, shine asalin aure. To gurin kin bar shi baki kula da gurin ba, baki gyara gurin ba, ke jikinki baki gyara ba, ɗabi'unki baki gyara ba, Ta yaya soyayyar da kuka yi shi a courtship, a samartaka, zai ɗore a gidan miji? Shi fa hangen dama ya ƙosa, ya ƙosa ki zo, ya shiga ciki, ya ɗan ji ki, kuma ya ga ya kike, yaya zamantakewa. To kin zo kawai ya ji yau, gobe ya ji. A'a. Abin da dai dama ya saba zai sha koko a ɗakin mamansa ko a kawo mishi a ɗaki, a nan da kanshi zai je ya nemo. Kun fahimce ni? Bai san, bai ga sabon rayuwa an gyara.
To alhamdulillahi, yan uwa, kun saurara kamar yadda na saurara. Ni dai fahimta na wannan wato ainihin bayanan da take akwai kuskure a ciki, akwai maganganu waɗanda suke ba su dace ba. Kuskure ne kaɗan a yi shi a watsa shi a social media a matsayinta na mace. Na farko, idan kuka duba yanayin shiganta ma, yanayin shiganta ma akwai kuskure. In kuka dubi fuskanta akwai ado, ga glass ta sa. Ƙa'ida ne ma mace idan za ta yi nasiha, in ya zama dole to ya zama ta rufe fuskanta a social media. Kuru wani ma bai ma kamata a ce mace ta ko hotonta tana yaɗa shi a cikin social media ba. Ga ta dai babban mata ne mai shekaru, uwa. Ba kuskure ba ne mace ta yi wa'azi ma 'yan uwanta mata, ba kuskure ba ne. Amma irin wa'innan wa'azi da take yi, wa'innan bayanai da take yi, ni ina da fahimtan ba kuskure ba ne a tara 'yan uwa mata, 'yan uwanta mata, ta musu waɗannan bayanai da wa'innan karatuttuka, ta nusar da su, ta gyara musu wasu abubuwan su, amma kuri ya zama an watsa shi a social media. Kuma wannan kun gani, bidiyo aka yi aka watsa shi a social media, da matan aure da 'yan mata da maza da sawari da tsofi da kowa dai gani. Shi yasa da wannan nake cewa in kuka duba Malama Zainab Ja'far Mahmud Adam, hatta hannayenta safa take sa, kuma ba ta irin wa'innan bayanai da irin wa'innan karatu, irin wa'innan bayanai da surutayya da wannan baiwar Allah take yi. Afwan, ba ina so in nuna abin nan bane, kuskuren nake so a fahimta kuma a gyara. Ina kira ga manyan malumanmu da wanda yake kusa da manyan malumanmu, ya kamata mu nusar da malumanmu su fito su yi karatu, su nusar da wa'innan bayin Allah mata da suka fito social media suna da'awa. Ba laifi bane. Nana Aisha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi fata, ta ba da fatawa, mata 'yan uwa suna zuwa har ɗakinta suna mata tambaya na ilimi, tana ba su fatawa. Ba kuskure bane, amma yaɗa shin mu shine kuskure, musamman ana irin wa'innan maganganu. In kun saurara yan uwa kun deji, Ubangiji ya datar da mu.
Baya ga wannan, babban malamin nan na Kaduna, Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, shi ma ya maganta kan wannan lamari, inda ya bayyana rashin dacewa bayyanar da kwalliyar da malaman mata ke yi. Kamar yadda ya ce ba ma ita kaɗai ce ke irin wannan lalle da bayyana fuska ba. Wanda ya yaba wa 'yar gidan Sheikh Jafar Mahmud Adam, wato Zainab Jafar Mahmud Adam, saboda yadda take rufe hatta fuskarta da hannuwanta. Game da batu na ɓaro-ɓaro kuwa, malam ya ce ba laifi ba ne, amma in ta yi wa 'yan uwanta mata, to kar a yaɗa a midiya.
Kalaman da na ji na wannan malama, duk da ƙoƙarinta, kalaman ba su yi man daɗi ba. To har na sa a nemo lambar ta daga baya, kuma sai na tsaya, ka san yadda kuma sharri yake tsakanin mu ahlus sunna, sai a ce kana neman lambar mata aure, ko ba haka ba? Amma asali shine ka neme ta ita kai mata gyaran, ko ka isar da gyaran. To ban samu hanya ba da zan isar da gyara ga ita wannan malama, amma yanzu ga gyaran ina isowa da shi ta hanyar da na ji. Ba ina so in yi magana kan abin da ta faɗa ba, a'a. Na farko, matan da kuke fitowa kuna wa'azi a social media, ai na taɓa yin magana a wannan mimbarin ko? Mu a wurinmu ba mu yarda da yawon mata gari gari ba da sunan da'awa. Mu wannan ita ce fahimtar mu, ko ka saba mana ba matsala. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, matan da suke fitowa kyawawa su buɗe fuskar su ana gani, kamar ita wannan malaman, mace ce kyakkyawan mace. A cikin namiji 10, namiji 8 zai ce yana son ta. Idan ta buɗe fuskar ta aka ɗauke ta a bidiyo aka nuna, ba ta zama fitina ba? Sannan a hannunta ta yi wata irin kwalliya, wani irin lalle kyakkyawa. A cikin namiji 10 ba za a samu guda ɗaya da zai ce wannan kwalliyar tata bata ba shi sha'awa ba. Kuma Allah ya ce wala yubdina zinatahunna. Idan wannan lallan bai zama zina ba, ma huwa zina? Sannan banda ita akwai wata malamar ma, ita ma kyakkyawa, tana buɗe fuska ta fito ta yi wa'azi. A nan nake so in yi muƙarana da ita Malama Zainab.
Malama Zainab 'yar gidan Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ko da muna inkarin murya ta fito a ji, mu a fahimtar mu ne wannan fa, amma muna yabawa da shiganta ta musulunci 100%. Ta rufe fuskarta, ta rufe hannunta. Yanzu nan da a ce Malama Zainab Sheikh Ja'far za ta zo ta wuce nan gaban mu, da yawa ba mu santa ba, saboda ba mu taɓa ganin fuskarta ba. Yadda ta yi haka ta taimaka mana, ta yi abin da ya kamata, kuma saƙonta yana isa. Don haka muna kira ga waɗannan kyawawan mata malamai. Abin da yasa nake faɗin wannan don kusan point ɗin da nake magana. Waɗannan kyawawan mata malamai da su ji tsoron Allah, su taimake mu su rufe fuskar su, kuma su taimaka wa samarin mu su rufe fuska. Wannan lallan da ake yi mai ban sha'awa, a rufe shi sai ga mai shi kadai. Mu ba wani tunda kila kuna da mazaji, ban sani ba, amma mafi rinjaye ina kyautata kuna da mazaji, to su a nuna musu lallan, mu a taimaka mana a bari namu matan su nuna mana. Kar a waye gari barna ta fito daga masu me yaɗa addini. A wa'azin da malaman nan take yi na fitowa mata ɓaro-ɓaro da abin da yake ya kamata, muna fata za ta ci gaba da yin wannan wa'azin, amma kar a sa a social media. Shine gyaran. Mata a yi musu ɓaro-ɓaro wajen abin da ya shafi haila da kwanciya da miji da yadda za a mu'amalanci miji, duk ki yi wannan bayanin. Ki nuna musu mahimmancin duk abin da ya kamata su sani a ilmance. Wannan yayi daidai, kuma Allah ya saka miki da alkhairi. Amma in ya fito midiya ana yaɗa shi, ana magana kan wasu abubuwan da bai kamata a faɗi ba, wannan shine kuskuren da shi wannan malami matashi yake ƙoƙarin gyarawa, wanda mun wafaka shi akan haka, domin barna ce ke yaɗuwa, kuma ba za a bari ta yaɗuwa. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To uwa, kamar yadda aka